أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, 17 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1445, daidai da 20 da nawa ne ga wata yau? 22 ko ga watan Julai, shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a mai albarka, a yau ma insha Allah za mu ci gaba cikin karatun da muke gabatarwa na littafin a Muktasar na Al-Akhdari, wanda yake koyar da mu ibadu da yadda za mu bauta ma Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala. Wannan shine karatu na farko bayan dawowar mu ɗan hutu da muka tafi da sati ɗaya na sallah, wanda aka yi sallah a satin da ya gabata kamar yadda muka sani. Fatan duka mun yi sallah lafiya ko? To Allah Ubangiji ya amsa mana, Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Ban ga waɗanda suka kawo raƙuma da raguna da shanu duka dai shiru, to ba laifi. Ga goron sallah ni na zo muku da shi tunda ko ku kawo min ba. Akwai wasu littattafai nan guda huɗu ga wanda bayi da shi, wanda kuma zai riƙa zuwa kullum. Insha Allah to. Malam dai kan magana da shi ko?
Eh, bismillah.
Kai kana da shi ko? Ba wannan rubutun ba gane? Oh, to kaga ka huta shi mu. Waɗanda suke gane wannan, malam kai baka da shi ko?
Insha Allah, insha Allah.
Har za ta shi ma bai da shi. Kuma waɗannan su ko suna da kuma da kwalla.
Akwai masu buƙata inda za waɗanda ke zuwa kuma.
Ina suke?
Kawo gudan da a ba mallan nashi.
Wanda an gani a bashi, wanda bai zo ba a bashi.
Wanda bai zo ba a ajiye.
Eh, to ka aje mai cikin nan ya je ya dawo.
Ok, zai zo?
Eh, zai zo insha Allah.
Malam, ba ka samu naka ba. Ka samu ne ba.
Wasu ba su gane wannan rubutun na wurin ko. Amma kuma in dai ka tashi ka yi allo, aka ga ta rubuta tsangaya ma, dole dai tsangaya wani shi ne ake irin shi ne ake rubutawa. Yanzu dai haka muka yi tashi muka ta wannan. To Allah ya datar da mu. So wannan shine a taƙaice insha Allah. Muna nan cikin inda malam ya ɗauko bayani akan wayajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi. Yana wajaba akan kowane baligi ya Wa aklu amwalin nas, da cin dukiyoyin mutane, da ghairi tibin nafsi, ba tare da cin san ransu ba. Wa aklu bis shafa'a, da ci da ceto, aw bid dini, ko ci da addini. Wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirta yin sallah akan lokacinta. Wala yahillu lahu, baya halasta gare shi, suhbatu fasiqin, ya abokanci fasiki, wala mujalasatuhu, ko ya zauna kusa da fasiki, li ghairi daruratin, sai inda lalura. Ok, ya matsa da yawa ko? To, sai da lalura. Da ghairi daruratin, sai inda lalura, ba tare da wata lalura ba. Wala yatlubu ridal makhluqina, mala ya ce baya halasta a nemi yardar abin halitta, bi sakhatil khaliqi, wurin saba ma mahalicci. Duk wanda ya nemi kai mai wani abu, inda abin da ya nema ka mai zai sa ka saba ma Allah, to bai halasta ka masa ba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, to a nan muka tsaya. Shafi na uku kenan, farkon shafi na huɗu. Mala ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Lallai da Allah da manzansa ahaqqu, su yafi cancanta, an yurduhu, a yarda da su, in kanu mu'minina, in dai mun kasance muna da imani. Babu wanda ya cancanci, saboda malam ya kawo magana akan baya halasta wani Allah ya sa ka aikin da za ka yi ka saba ma Allah. Wannan kowane ne, ko mahaifinka ne, ko mahaifiyarka ne, ko ɗanka ne, ko mai gidanka ne a wurin aiki, ko shugabanka ne, ko waye, in dai zai ce ba hagu alhalin Allah ya ce bi dama, to bai halasta kai masa biyayya ba, kowane ne. To ka san haka, shi yasa sai mala ya ce maka wallahu wa rasuluhu, ka sani Allah da manzansa ne a haƙƙo an yurduhu, ya fi cancanta kai musu biyayya, ka yarda da umarninsu fiye da kowanne. Akan samu san rai da son zuciya ya shiga zuciyar wasu, ya kira ka ya ce wane yi min kaza, zan yi sihiri ne, ana so sai an sanya wannan layan a jikin gawa, a cikin bakin gawa misali. Ina so ka je kabari sabo da aka birna wane ka sa mini. Nawa za ka bani? Zan baka sefa miliyan 3. A sefa miliyan 3 ai ko ba laifi. To sai ka ɗau sheburi ka shiga makabarta. To abin da za ka yi ya saba ma Allah. Ba sefa miliyan 3, idan duk duniyar kuɗi zai baka, to bai halasta kai mai biyayya ka saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba, baya halasta. Haka nan ko kuma ka yi ba don kuɗi ba, kila don ka burge wani ko don soyayya ko wani abu. A'a, Allah da manzansa su ya fi cancanta ka yarda da su in dai ka kasance kana da imani. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la ta'ata li makhluqin, babu da'a, ba a yin biyayya li makhluqin, ga duk wanda wannan halittacce ne, halitta shi aka yi. In dai wannan sunan shi halitta, wanda dukkan mu ai halittu ne ko? Ko akwai wanda ya gan shi? Akwai wanda ya ba da shawarar lokacin da za a yi shi ya ce to a yi ni ɗan dogo, a yi ni da hanci kaza, a yi ni da fuska iri kaza? Akwai? Kai ma ka sami kanka a yadda kake ne, ko kuma ka ce a yi ni bahaushe, a yi ni bakatafe, a yi ni, a'a. Ba wanda ya taɓa yi. Kowa ya samu kanshi inda yake ne ko? To dukkan mu halittu ne. Don haka manzo Allah ke cewa wa menene? La ta'ata li makhluqin, ba a yin biyayya ga duk wanda halitta ne shi, fi ma'asiyatil khaliqi, a abin da zai saba ma wanda ya halicce shi. An ce ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah. Sai mai gidanka a wurin aiki kuma ya ce buɗe wancan dilan. Allah ta hayya ala salah aka ce, ka ce buɗe wannan dilan. Tunda an ce Allah ya kira ka, kiran Allah ya fi na dila. Ko nawa za ka samu a cikin ta kuwa? Hayya ala sala, sai babanka ya ce zo ka siyo min kaza. Cikin girmamawa, baba an kira sallah. Cikin mutuntawa zai fahimce ka inda yana da fahimta ne. Amma bai halasta ka saba ma Allah kai masa biyayya. Ba a yin biyayya ga abin halitta cikin abin da ya saba mahalicci. Malam ya ce wala yahillu lahu. Sannan bayan ka tsarkake kanka ga yin biyayya ga halittu a cikin abin da ya saba ma Allah madaukakin sarki, to bai kuma halasta gare ka ba an yaf'ala fi'lan, bai halasta mutum ya aikata wani aiki ba, kowane irin aiki ne bai halasta ka aikata shi ba sai in ya cika sharadi ɗaya.
Menene sharaɗin? Hatta ya alama hukumar lahi, har sai in ka san hukuncin Allah akan abu. Ko abinci bai halasta ka ci ba sai ka san me Allah ya ce akan abinci. Saboda in ka ce a abinci ai yunwa nake ji, ya halasta in ci, ai kaza ai kaza, to akwai abinci da kuma naman kare ne ai, kuma abinci ne za a ci a ƙoshi. Abinci kuma naman alade ne, kuma za a ci a ƙoshi. Abinci kuma kaza ne, kuma za a ci a ƙoshi. Abin sha giya ce, kuma za a ci a ƙoshi. Burkutu ne, kuma za a ci a ƙoshi. To bai halasta ka sha ba, bai halasta ka ci ba, bai halasta ka yi wani abu ba sai in ka tuntuɓa me Allah ya ce akan kaza. Duk abin da muke yi a rayuwa ɗayan abu biyar ne: ko ya zama farali na dole, ko ya zama sunna da za mu yi mu samu lada, ko a ce mustahabbi, abin da aka so ka yi amma ba a tilasta maka ba, ko ya zama mubah, abin da in ka yi ruwanka, in ma baka yi ba ruwanka, wannan babu lada ciki, babu zunubi, ko kuma ya zama makaruhi, abin da ba a so ka yi, ko ya zama haramun, abin da aka haramta ka yi. Duk abin da muke a rayuwa ɗayan biyar ɗin nan. In dai bai zama wajibi ba to yana mustahabbi, in bai zama mustahabbi ba yana mubah, in bai zama mubah ba yana makaruhi, in bai zama makaruhi ba yana haramun. Dole ɗayan biyar ɗin nan. Ko dai Allah ya yarda, ko Allah ya yarda ka yi amma bai so ka yi ba, ko Allah ya hana, ko kuma Allah idan kai bai so ba ruwan shi, in ma ka ki ba ruwan shi. Ɗayan biyar ɗin nan ne kowanne. To don haka gabanin kai kowane irin aiki sai ka tuntuɓa ka ji. Farko tuntuɓar za ka yi ne abin da Allah ya baka na sani, tunda addinin musulunci ba a halicce mu an zaunar da mu duniya an ba mu sharɗin ibada don mu yi shiru ba mu nemi ilimi ba. A'a, neman ilimi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi da kowace musulma. Don haka dole ne mu nemi ilimi. In ka ga mas'ala ta taso, to farko ka tuntuɓi kanka, me Allah ya ce akan kaza? Na sani? Eh, na sani. Me ya ce? Ya ce a yi. To alhamdulillah, sai ka yi. Me Allah ya ce akan kaza? Ya ce a yi, amma ba cewa a yi na dole ba. In ka yi kana da lada, in ba ka yi ba kuma ba zai azabtar da kai ba. To alhamdulillah, sai ka yi. Me Allah ya ce akan kaza? A wannan ai Allah in ka yi ba ruwan shi, in ma ba ka yi ba ruwan shi, mubah ne. To alhamdulillah. Me Allah ya ce akan kaza? Wannan abun idan kai Allah ba zai ma hukuma ba, amma bai so. Bai so kai. To alhamdulillah, ka ji irin sai ka guje shi. Wannan abun fa, a'a, wannan abun in kai Allah ya hana gaba ɗaya. To kaga ka san hukuncin ko. To dole sai ka nemi wannan, dole ne. Baya halasta kai wani aiki. Jama'a, ko takalmi da zaka sa ka fita bai halasta sai ka ji me wai Allah ya ce. Saboda menene ake ce manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cikin Alqur'ani, ma farratna fil kitabi min shay. Babu abin da ba mu saukar da hukuncin shi ba. Wallahi komai sai da Allah ya magana akan shi, komai. Sahabban manzo Allah sallama ne suka yi tafiya suka je wani gari. Kun san a ka'ida a musulunce an haramta kai bayan gida kana kallon alƙibla ko kuma ka juya mata baya. Musulunci ya hana wannan, in dai ba a lalura ba. Duka abubuwa, ko ka kalli gabar kai fitsari ko ka kalli gabar kai kaki, duka ba da'a ba ne, ba abubuwan da ake so ba ne. To wannan sahabin sai ya je garin da su ba su da wannan al'adar, don haka duka banɗakin su sun yi shi kuntatacce, kuma ba yadda za a yi kai tsugunno sai in ka kalli alƙibla ko ka juya mata baya. Ya buɗe ya shiga, ya ce a'a, su kuma haka nan suke. To haka nan dai sai ya karkace dai, bai dai kalli alƙiblan ba, bai juya mata baya ba dai, ɗan yi dabara ya karkace. To ashe wani ya hawo ta sama ya hange shi. Da ya fito sai ce, ku dai musulmin nan kuna da abun mamaki wallahi. Ya ce me ya faru? Ya ce bayan gidan ma sai an mai style, sai an mai salo. Bayan gida wannan da za ka yi sai ka mai salo. Sai ce ba salo ba ne. Mu a addininmu an hana a kalli gabar a ban gida ko a juya mai baya. Bayan gidan wannan bayan gida? Ya ce to ai ba bayan gida ba. Babu wani tsuntsu da ya taɓa keta sararin samaniya Face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayani a kai shi. Ba abin da ba a yi magana a kai ba, babu. In ka sani, ka sani, in baka sani ba, ka nemi sani kawai. Tun da ka ji Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, to an gama komai, fayil ya cika. Inda akwai sauran sako, ba za a ce addini ya cika ba. An gama komai. Shi yasa tun daga wannan ayar da ta sauka a hajjin bankwana, hajjin da manzon Allah sallama ya na farko kuma ya zama na ƙarshe, saboda so ɗaya ya taɓa hajji. Inda akwai wani dalili da zai sa a kawo wani hukunci, to ba za a kawo wannan ayar ba. Kuma tun da ran da aka faɗi ayar aka ce yau mun cika addini, ba a ƙara saukar da sabon hukunci ba, ba a ƙara ba har manzon Allah ya bar duniya. Kuma sa ma dama lokacin tazarar shi da barin duniyan babu nisa, 'yan shekaru ne kankani. To kun ga ba abin da aka ce kai abu kaza ne, abu kazan nan ai anya an yi, ko abu ne kana gani na zamani, amfani da firji ko amfani da waya. Jama'a, har waya ba sai da Allah ya faɗi a Qur'ani. Wallahi mutane ko ba su san addinin su ba ne, amma wallahi komai na cikin Qur'ani, komai. Tun da kaji Allah ya ce bai bar komai ba, to bai bar komai ba. Sai an gama, sai Turawa masu jan kunne sun gama binciken su shekara da shekaru, sai a ce kai, ai mun gano abu kaza. Da sun zo sai su gan shi a Qur'ani an faɗi tuntuni. Abubuwa ga sunan barkatai. Wannan matsalar na da Allah yake cewa awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Mutane ba su gani ba ne cewa da sama da ƙasa a haɗe suke, sai muka raba su? Bature fa ya zauna, aka yi ta bincike, aka yi ta kashe kuɗi, aka yi ta kaza, aka yi can bayan shekara da shekaru sai ce a ai na gano sabon abu. Shi ma da me sabon abu? Sai ce ai sama da ƙasa da a haɗe take. Wanda sai to me sabo a nan? Ce a ban gane me sabo. Sai ce to duba Qur'ani, suratul Anbiya: awalam yaral ladzina kafaru, shin masu kafirci, masu bijirewa ba su sani ba, anna samawati wal arda, cewa sammai da kasai, kanata ratqan, da a haɗe suke, fa fataqnahu ma, sai muka raba su. Da ka karanta Qur'ani da baka ta asarar kuɗin ka ba. Komai yana ciki, komai, har waya. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Wannan ce ayar waya. Kai kana ganin a waya yaushe ta fito duka duka? Allah ya ce Allah zai jarabce ku da wani nau'i na ƙarfe, wani nau'i na abin da za ku riƙa mu'amala da shi, domin Allah ya san mai tsoron shi a ɓoye. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, za ku riƙa riƙe shi da hannunku. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, saboda in kun buye daga ku sai Allah, Allah ya gane waye mai tsoron shi. A ɗakin ka kai sai wayarka, abin da ka so za ka yi aiki. Ka kalli abin da kake so, kai ji abin da kake so, amma me yasa Allah ya maka? Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Allah ya san waye yake tsoro na a fake. Saboda tsoron Allah a ɓoye ya fi tsarki. Daga kai sai Allah dama, ba ka yi a waje ba bare a ce ka yi don wani. To jama'a, musulunci ya haɗa komai. Shi yasa wallahi nake tausayin wanda baya musulunci. Billahi azimi, har ga Allah, har ga zuciyata, idan na ga mutum yana wani addini sai in ce wai shi wannan toshewar basirar menene kaza? Abu ne a bayyane kawai, ba wai sai an zauna ana ta ma bayani musulunci kaza. Kawai kalli addinin kawai. In dai kana da hankali kuma za ka yi adalci, kawai kalle shi. Wannan bai cancanci zama addinin gaskiya ba? Haba jama'a. To komai Allah ya mana magana. Dan haka ba wani abu da za ka yi ka ce a wannan ba hukuncin shi. Kana mining, kunan mining ya shigo muku? Kun san mining? Kun san mining da ake a waya musu ba an bakku baya. Ai akwai wasu can ɓangaren musu ana na ana ta wani sha'ani a wayoyi. Mining ba zan yi dai bayani ba saboda ba ku san shi ba, ku ba matsalar ku bace yanzu. To yanzu kamar mining, misali ga miners masu yin mining, ka tambayi malamai za ka samu bayani. A musulunce za a ce ma ai kaza da kaza, yana magana akan irin matsalar ne. Duk wani abu da ya shigo.
Ko ka tambaya, za a ma bayani. Jirgin sama a hau aje miƙaci da ake tunanin kaza kaza kaza, wallahi komai yana cikin addinin Musulunci. Don haka ka nemi ilimi ka sani. Idan ka ci karo da matsalar da baka sani ba, sai malam ya ce wa yas'alul ulama, sai ka tambayi malamai. Allah ne kawai ya ce wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ne kawai ya san komai. Amma da ni da kai ba mu da ilimi sai abin da Allah ya ba mu. Kuma abin da na sani bai zama dole ka san shi ba, kamar yadda abin da ka sani bai zama dole na san shi. Haka abin yake. Idan na ce na fi ka iya Ahalari, to kila ka fi ni iya Ishmawi. Idan na ce na fi ka iya Ƙur'ani, kila ka fi ni iya hadisi. Haka abin yake. Waye ya san komai? Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka kar ka ji kunya kai tambaya. A'a, Bahaushe ya ce matambayi baya bata. In ka ji ka ci karo da matsalar da baka san bayanin ta bai, tambaya dan uwa. Jama'a, me kaza, me kaza? Wallahi ka tambaya, feel free. Amma bayani ka karu. Shi ya karu da ladar ya sanar da kai, kai ka karu da ilimi da kuma ladar ka yi tambaya. To malam ya ce wa yas'alul ulama. Ai Allah ma yana gaya mana cikin Alqur'ani ko, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani idan kun kasance ba ku sani ba. Kar ka ce kai ka san komai. Ta ina ka san komai? Kai dan ka iya ne, dan masani, kai komai ka iya. In za a yi kaza, ka ce ai kaza ne ya kamata a yi kaza. Kai da Allah. Shirme. Tambaya, kar ka je kai shirme. Mun gane ko? Allah ya ce mu tambaya idan mun kasance ba mu sani ba. Malam ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, kuma ya ci gaba da kwaikwayo shi wannan baligi dai har yanzu ake magana akai, ga masu bibiyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamo cikin ma'abota bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan komai na addini da na rayuwa. Idan ka tsame addinin Musulunci, misali, ka ce wannan duk abin da aka ce addini ne ya yi umarni da shi, misali a asalin shi, a ɗan kau da shi gefe, a ɗauko al'ada da ɗabi'a ma ta ɗan adam, to wallahi babu abin kwaikwayo irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce yanzu a cire sallah, a cire azumi, a cire zakka, a cire hajji, waɗannan ba ayyuka ne na addini kai tsaye ko? A kawo ɗabi'u irin na ɗan adam, cika alƙawari, haƙuri, gaskiya, kyautatawa, mu'amala, kyawun hali, wallahi tallahi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka ka bi shi gaba ɗaya kawai, kar ka tsame. Duk abin da ya, duk inda ya yi ka bi kawai. Kuɓuta ne, tsira ne, aljanna za ka tafi insha Allah. Kuma Allah ya gaya mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Manzon Allah ya haɗa komai, na haka zamo mai bin shi, zamo mai bin shi. Allah ya ce ya sanya mana manzo domin ya zama mana abun koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya kasance gare ku ga manzon Allah kyakkyawan abun koyi. Kyakkyawan abun koyi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk abin da ya zama bibiyar shi ne, yin abin da ya ce ne, yin abin da yake yi ne, ka zama mai riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah takan zama abin da ya faɗi da baki, takan zama abin da ya aikata da aiki, takan zama abin da ya ga ana yi bai yi magana. Duk abin da ya shiga cikin ukun nan, banda waɗanda aka togace, to kama kai ta yi, banda kama hannun yaro. Allah ka sa mu dace. Malam ya ci gaba da cewa allazina yadulluna ala ta'atillahi, sunnar Manzon Allah da kwaikwayon manzon Allah da mabiya sunnar Manzon Allah waɗanda suke nunarwa zuwa ga yi ma Allah biyayya, wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan, kuma suke tsawatarwa akan bin shaytan. Ba bin Allah kawai ake nema kaɗai ba. Za ka tashi, an taɓa tashi da fuffuke ɗaya? Ka taɓa ganin tsuntsuwa a sama da fuffuke ɗaya? Ai ba zai yiwu ba.
Ka taɓa ganin wanda ya rayu kaɗai da shan ruwa? Ba zai yiwu ba. Wannan kuma ya ce, "A ni ba zan sha ruwa ba, abinci kawai." Ba zai yiwu ba. Idan aka yi nan, dole sai an yi nan. In kaga positive, dole akwai negative. In kaga dama, dole akwai hagu. Da kaga sama, to ka san akwai ƙasa dama. Kana ganin fari, tabbatar da akwai baki. To don haka idan ka bi Allah, to ka yi positive kenan. Sai ka zo ka riƙe ɗayan ɓangaren shi kuma ka guji shaiɗan. Saboda in ka ce, "A'a, ba zan guji shaiɗan ba, Allah kawai zan bi," to shi kuma sai ya jawo ka. To don haka hannunka biyun nan da Allah ya maka, hancinka biyun nan, idonka biyun nan, ɗaya ka bi daidai, biyu ka toshe ba daidai ba. Saboda idan ka ce ni daidai kawai zan bi, ba daidai na ban nan za ta yi ƙarfin da yadda za ta zo ta fi ƙarfinka. Don haka sai ka bi Allah kuma sai ka ƙi shaiɗan. Allah yana gaya mana ko, ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Kar ku bi sawun shaiɗan, kar ku bi tafarkin shaiɗan, kar ku bi, saboda shaiɗan maƙiyin ku ne ko? Mu tun kan ka zo duniya shaiɗan yake gaba da kai. Kai baka ma san za ka rayu, za ka zo ba za ka zo ba. Shi ya ɗauki alƙawarin sai ya kai ka wuta tun kan ka zo. Mun gane ko? Tun kan ka zo duniya. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Allah ya gaya mana ko, shaiɗan gare ku maƙiyi ne. Me ake buƙata? Fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi matsayin maki. Mun gane ko? Tunda yana ƙin ku, kuma ku ƙi shi. In aka ce wannan al'amari ne na shaiɗan, to sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Allah ka tsare mu daga shaiɗan, Allah ka kiyaye. Mala ya ce, wa yuhazziruna min ittiba'i shaitan. Ko wala yarda li nafsihi, kuma kan mutum ya yarda ma kansa ma radiyahu al-muflisuna, kamar yadda fallasassu suka yarda ma kansu. Su waye fallasassu? Manzo sallama ya bayana fallasassu a cikin hadisi, ya ce su ne waɗanda ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin. Za zo yawmal qiyamati, za a tashi ranar kiyama, ya tashi da tarin sallah, zai tashi da tarin azumi, zai tashi da tarin aikin hajji, da tarin zakka, ya yi ma Allah biyayya. Amma da ya zo gaban Allah, sai manzo Allah ya ce, akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, ya zagi wannan, ya yi cin mutuncin wannan, ya ci naman wannan, ya yi ma wannan annamimanci, ya yi ma wannan ƙarya, ya ha'inci wannan, ya zalunci wannan. Duk tarin kayan nan da ya zo da su, yana ganin aini lafiya lau, yau kiyama ta tashi ban da matsala. Waɗanda yake da haƙoƙinsu a wuyan shi sai a fara cire musu, ana ɗauka ana ba su. Layi za a yi, wannan ya riƙe shi, wannan ya riƙe shi, wani ma in ya taso da jama'a da yawa, wani ma ba zai samu inda zai riƙe ba. Ana fitarwa, ana kai nawa ne, a ce a lada 10,000 ne, sai a ce to a cire. A wannan lada 200,000, a to wannan da ɗan yawa, a cire. Ana nan duk yawan kayan nan nashi fa, ya yi aikin jama'a, ya yi aikin fa, kuma Allah ya amsa aikin, shi ya sa ma aka zo da shi. Amma haƙƙin mutum, haƙƙin ɗan adam, a cire a ba wannan, a cire a ba wannan, a cire a ba wannan, yana tsaye yana kallo. Ba zai ankara ba sai an wayi gari tiran aikin shi ya ƙare. A ce to bawan Allah, eh, aikinka ya ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma matsalar, har yanzu aikinka ya ƙare kuma ga wasu ba a biya su ba. Aikin nashi ba ya ƙare kuma ga wasu still ba a biya su ba, suna nan suna jiran haƙƙin su. To kuma a ranar lahira sai an ba kowa haƙƙin shi. Mazala ya ce, la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yu'addu lish-shatil jalha'i min ash-shatil qarna'i. Za a ba kowa haƙƙin shi, har akuya mara ƙaho sai an biya ta haƙƙinta na akuya mai ƙaho da ta sare ta.
Ita ma sai an sa mata ƙaho ranar kiyama, ta tunkuri wancan mai ƙahon da ta sare ta a duniya, sannan a mai da su ƙasa. To wannan sai a zo, sai kuma aikin ya ƙare duka. To ya za a yi? Sai a ce to a ɗauko zunubinsu a sa mishi, tunda shi yanzu bai da abin da zai fashi kanshi, sai a ɗauko laifinsu. Wannan ya yi zina, wannan ya yi caca, wannan ya yi sata, wannan ya zama ɗan iska, wannan bai sallah a kan lokaci. Kai fa ka bi Allah. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai fa ka yi abin da Allah ya ce, lafiya lau, Allah ya ma ansa. Amma haƙƙin mutum a fara ɗaukowa ana loda maka, a fara ɗaukowa ana loda maka. Madadin lada yanzu ga zunubi cike da wuri. A ja ka kai ka wuta. Wannan shine fallasashe, asararre kenan wannan. Muflis shine muflis, wanda ya fallasa, bai da rabo wannan. Dan haka mu kiyaye haƙƙin mutane. Allah ka tsare mu. Malam ya ce shine wannan. Allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'ati llahi, wanda suka watsar da lokacinsu na rayuwarsu wurin yin wani Allah ba tare da yin ma Allah da'a ba. Fa ya hasratuhum. Allah ya ce, Malam ya ce, kai can asararsu. A ranar lahira za su ta asara, kai cona, na yi asara, na bani na lalace, na zo da lada yanzu sai zunubi. Wa ya tula buka'ihim, kai can tsawon kukansu za su yi ta yi mara amfani. Yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Za su yi ta na mutu na lalace, na yi asara. Su ne Allah yake ce ma ai qad khasiral ladzina kazzabu bi liqa'i. Hakika waɗanda suka karyata ranar tashin alkiyama sun yi asara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, har sai kiyama ta zo musu ba tare da tsammani ba. Qalu, sai ka ji suna cewa ya hasratana ala ma farratna fiha. Kai can mu akan abin da muka yi ta yi a baya na zunubi. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. A ranar lahira zaka gan su ɗauke da zunubinsu da tarkacensu na ƙazanta a bisa bayansu. Ala sa'a ma yazirun. Allah ya ce tir, abin da suka aikata a rayuwa yayi muni. Ka zo da lada, ka ci sa'a Allah ya ansa, wai kuma ka kare da zunubi. Ka yi asara. Wallahi babban asara. Allah ka kiyashe mu. Sai malam ya ce allazina da'at a'maruhum fi ghairi da'atillahi ta'ala ko fa ya hasratuhum, kai can asararsu, wa ya tula buka'ihim, kai can tsawon kukansu da za su yi ta yi yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, ranar da za a tsayu gaban Allah. Nas'alullah, malam ya ce muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana, Allah ya datar da mu littiba'i sunnati nabiyina, da bin sunna annabinmu, wa shafi'ina, kuma mai cetonmu, wa sayyidina, kuma shugabanmu, Muhammadin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Allah ya datar da mu, malam addu'a, zuwa ga bin sunna ta annabi kuma mai cetonmu. Annabi Muhammad sallama shine mafi ceton mai ceto. Ranar lahira kowa hankalin shi zai tashi, har da annabawa fa. Kowa zai kiɗime, kowa zai ruɗe, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi zai ceci jama'a, Allah ma ya waiwayo ta kansu. Saboda da ana tsaye ne ba ma a san inda aka dosa ba. Allah ya yi banza da kowa, ba wanda Allah ya kai ya bi ta kanshi. Sai da aka yi ta yawo har aka iske manzan Allah, aka ce ka je ka roƙa mana alfarma. Ana laha, ana laha, ya je gaban Allah ya faɗi, ya ma Allah kirari, ya ma Allah kirari, ya kambama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce tashi ka roƙa duk abin da kake so, yau ranar ka ce. Sallallahu alaihi wasallam. Shine maqamal mahmud allazi wa'adtahu, kullum da muke faɗi mun yi sallah ko, wa ba'asu maqaman mahmud allazi wa'adtahu. Sai zai yi ceto, sannan Allah ya bi ta kanmu ma a fara hisabi, a ce to a zo da ayyukansu. Amma kafin nan mu ba mu isa ma a bi ta kanmu ba, ba mu kai ba ma. Allah ka sa mu dace, Allah ka gafarta mana, ya Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Wa sayyidina, kuma shugabanmu, jagoran jagorori, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. So insha Allah a nan wannan gabatarwa da shimfiɗa da malam ya ta yi ya tike.
Karatu mai zuwa bi idhnillah za mu shiga babi akan tsarki. Kun ga za mu fara bayani akan ibadu sosai da sosai kenan. Waɗannan duk sharan fage ne. Kai da ka mallaki hankalin kanka, kai kaza ka bar kaza, kai kaza ka bar kaza, kai kaza ka bar kaza. To amma insha Allah, in Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah za mu shiga cikin babi da suke magana akan tsarki bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Dan Allah jama'a, mu kiyaye haƙƙin mutane. Akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Allah ka datar da mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka yafe mana. Allah kuma ka mantar da shi a cikin zukatanmu. Sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
تهب لي الدرجات العليا يا ذا المنة، يا رب